Kallon mu da sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan sabon shirin namu na Dandalin Matasan mu a yau. Dandalin Matasan mu a yau shiri ne wanda yake lura da al'amuran yau da kullum da matsalolin da suke fuskantar arewacin Najeriya da kuma ƙasa baki ɗaya. Sunana Yahuza Muhammad. A cikin shirin namu na yau muna tare da malamai, wanda malami na farko da muke tare da shi shine Malam Hamza Sani. Malam Hamza Sani sakatare ne na ƙungiyar masu kaji, sakatare na jihar Nasarawa. Malam Sani ko Malam Hamza, muna maka barka da zuwa.
Na gode.
Har ila yau muna tare da Malama Nana Habiba. Malama Nana Habiba ƙwararriya ne a harkan da ya shafi a yaɗa labarai. Malama Habiba, barkanki da zuwa. Har ila yau muna tare da Malam Adamu Ahmad. Malam Adamu Ahmad mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum, kuma ɗalibi ne a jami'ar jihar Nasarawa wanda ke Keffi. Malam Adam, barka da zuwa cikin wannan shirin. Maudu'in namu na yau, za mu so mu tattauna ne akan wata matsala da ta yi katutu musamman ma a nan arewacin Najeriya, wato ma'ana matsalan shaye-shaye. Idan muka lura, binciken masana ya nuna akwai ƙaruwar shaye-shaye musamman ma a arewacin Najeriya. Kwanakin baya akwai wani bincike da kafan yaɗa labarai ta BBC Hausa ta fitar, wanda yake nuna cewar a tsakanin jihohin arewa guda uku, Kano da Jigawa da Kaduna, ana shan kwalban codeine wanda baya ƙasa da miliyan 3 a rana ɗaya. So wannan illa ce babba a wannan yanki namu na arewaci da kuma ƙasa gaba ɗaya. So bisa wannan illa da take fuskantar wannan yanki namu na arewa shine ya sa muka zaɓi wannan maudu'i don mu tattauna a kai, mu ji kuma ra'ayoyin malamai ya suke kallon wannan matsala da ta yi katutu take so ta kawo illa game da yanayin zamantakewar mu a arewacin Najeriya. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan so na tambayi malami na farko, wato Malam Hamza, ko ya kake kallon shi kan.